Allah subhanahu wataala, tsakanin bawa da Allah, to wannan tana da sharuɗa guda uku. Sharuɗa guda uku: na farko, tun farko, an yi taƙalla'a ila ma'asiya, ya kasance ka daina sabon tun farko. Baiwa ka ce ka tuba amma kuma kana aikata sabon. An yi taƙalla'a ila ma'asiya, ya kasance ka tabbatar ka daina wannan laifin. Kaga shar'i na farko kenan. Yace wasani, ya kasance an yi na'am an yandama fi fi'ilha, ma'ana ka rinka da na sani akan wannan saƙon da kai. In kai ka samu rukuni na biyu kenan. Rukuni na uku kuma an yi azama Allah ya uda ila zambihi abadan, kuma ka yi niyyar cewa ba za ka sake aikata wannan saƙon ba. To in ka yi wannan, to tuba ta rige ta tabbata. Na farko, ka cira ta daga saƙon, ka daina yi. Na biyu kuma, kana ta nadama akan kayi. Na uku kuma, ka yi wa Allah alƙawarin ba za ka sake aikatawa ba. To wannan tuba ta tabbatu a gurin bawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Amma laihi na tsakanin bawa da Allah, ya ce wa in kana ma'asiyatun fi haqqil adamiyyu, to falaha arba'un shurut, ya ba ma'ana falaha arba'atu shurut. Idan ta kasance ita wannan laihin ma'asiya tsakanin bawa ne da bawa, to tana sharuɗa guda huɗu. Shine an yabra'a min haqqi sahibiha, ya kasance wannan abun da ka zalunce shi, ka maida mai abin shi. Kila iyakan gona ce ka ci mai, to ka dawo mai da haƙƙin shi, don ka ce ka to sai ka dawo da ita. Kila kuɗin shi ne kai riƙe, ko haƙƙin shi ne, ko wani abu ne, to ka tabbatar sai ka dawo da shi ɗan abin da yake dawowa ne. Amma akwai abin da baya dawowa, kuma akwai abin da ba a gaya mu. Wal iyazu billah, a ce mutum ya zo ya aikata mummunan wani abu tare da iyalin mutum. Kaga dun ka tuba, ba za ka ce to kai kuma sai ka zo da naka iyali ba, yayi abin da ka yi da nashi shine tuba ta. Kaga wannan ba zai yi ba. Kaga an sake ƙara wani laifi kenan bayan wancan. Kuma ba za ka ce a bari ka gaya mai laihin kalan laihin da kai mai ba domin ya yayi. Amma na ji Maulana Shehu Tahir Usman Batu radiyallahu ta'ala anhu annabi yake ce sai dai tunda ka tabbatar ba za ka gaya mai lalle kaɗan wannan laihin da kai mishi ba, tunda in ka gaya mai wannan kaɗan laihin, to laihin ma ya ƙara girma. To sai dai ka zo ka same shi ka gaya mai, ko kuma ka ci da tafiya kawai yana haka wani balaguro, ka zo ka same su: wani, don Allah zan yi tafiya, don Allah wani, tsakanin na da ku, don Allah duk abin da ya faru, don Allah don annabi a yahi wani, don a yahi juna, don Allah ko mai ni dai na yahi, na yahi. To wannan kayi wannan da niyya kuma kamar da istighfari, sai Allah ya yahi maka. Saboda ka san in ka gaya mai, to abin wannan za ta ƙara girma. To kaga ashe akwai abin da ba sai ka gaya mutum ba. To amma haƙƙin mutum, shi da kayan shi ne karki, dole sai ka dawo da su. Wani malami ya ce to da kayan da ka sato kuma kake saye da su ba, to yanzu ka tuba, a za ka zama tsirara ne? A'a, ba haramun ne ka zama tsirara, haramci kan haramci kenan. Sai dai ka tafi da kayan, ka zo ka nemi wasu kaya ka saka, sai ka cire ka bashi kayan shi, ka dawo mai da abin shi. Ma'ana duk abin da yake ana dawowa da shi, to ma'ana yumkinu an yarji'u ilai, abin da yana iya tabbatarwa ka dawo ma mutum da abin shi, to dole ka dawo mai da shi. To in kai haka shine tuba ta tabbatu, kamar yadda malam ya faɗa a littafin shi na Riyadu Salihin, na cewa tana da sharuɗa guda huɗu. Sharaɗi na farko shine ka cira ta daga wannan laifin. Na biyu, ka rinka da na sani akan wannan laifin. Na uku kuma, ka yi alƙawarin ba za ka sake komawa zuwa ga wannan laifin ba. Ya ce wa shuruɗu tawbati annadamu alama fata, shine dai nadama, ma'ana time ɗin da ya wuce ma kana sabon Allah, to ka tuna sai kai ta da na sani, yanzu kila na yi wata 2 ko wata 3 ana sabo, to ina ga wannan wata 3 ɗin an rubuta mai zunubi, ina ga lada aka rubuta min? Kaga sai mutum ya yi da na sanin wannan lokacin ya tafi a banza bai amfana ba. Shine annadamu alama fata. Wan niyyatu Allah ya uda ila zambi, mutum yayi niyyar ba zai sake aikata wannan saƙon ba, kamar yadda mai zo a hadisi kuma mai littafin ya sake kawo shi, fi ma baqi alaihi min umrihi, na sauran abin da ya rage mai a rayuwa. Ko da zai yi mai Qurtubi mai zafi da cewa walau shi ta alfu summa alfaini ba'daha, ko da zaka shekara dubu so dubu ka yi alƙawarin ba za ka sake aikata wannan saƙon ba. In kan yi wannan, ka kuɓuta daga Allah subhanahu wataala. Wa ay turkal ma'asiya, kuma ya kasance ka daina wannan saƙon fi sa'atiha, a lokacin rayuwarka din sadda kana ai mutum mutu kan ba magana sabo, an rige an ga ai mutum wanda mutu kowa ya zama na kirki a zuciya. Sai dai menene tun abin ba zai ma'ana zaman ka na kirki a lahira ba zai amfane ka mutum da baka tafi da jarin ka ba. Shine malam yake magana akan cewa tuba hayya waje, tuba babban abu ne wanda Allah subhanahu wataala ya kawo bayanan tuba a Alkur'ani wurare daban-daban daban-daban, kuma ya kawo su a hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Tashin farko a cikin Suratul Nur, Allah subhanahu wa ta'ala wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ma'ana dukkaninku jami'an nan suke tunanin cewa a shin jami'an a ku duka ba jama'ar duniya ne ku tuba, ko kuma jami'an man fa'ala fil ma'asiya, ko jami'an aikin da kai na sako? Aka ce duk gaba ɗaya. Tunda aka ce wa tubu, aka kawo shi da wawul jama'a, masu wani sun sani wawul jama'a. To dukkanin ku ku tuba, ku dukkanin ku umarni ne Allah subhanahu wataala, sannan ku tuba dukkanin ku, sannan kuma ku tuba dukkanin aikin da kuke aikatawa na sako, la'allakum tuflihun, ko da za ku samu rabbauta, ma'ana ku samu babban rabo a gurin Allah subhanahu wataala. A surat kuma tuba akwai kala kala ne. A suratul tahrim sai ka cewa ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. In za ka yi tuba, kada a yi tuba muzuru ake cewa ko, to mutum ya yi tuba ta Allah, ka tuba tubatan taubatan nasuha. A an kawo a nasuha, ban san kissa ba, ban san gaskiya abun ba, hadisi ne ko ba hadisi ban sani ba. An ce nasuha wani mutum ne kamar dai a ce mutumin kawai haka, wanda zai iya shiga cikin gidaje, ya yi shigan mata, ya je ko gidan buki ko gidan wasu wurare haka, ya shiga ya sa kayan mata domin ya yi duk abin da yake son ya yi gabatar, abin da namiji kila yake gabatarwa da matan mutane ko kuma wani abu mai kama da wannan. Aka ce da Allah subhanahu wataala ya jarabce shi, sai daidai lokacin yana cikin gidan buki, ga yasa kayan mata da kowa da komai, wanda mata ba za su gane cewa ba shi ba namiji ba, ma'ana ba mace ba ne. To shine sai abun ko abun wuya ko abun hannu, wani ne abu mai muhimmanci, aka ce sai bace a gidan. To dai bace a gidan, to shine aka yi nawa ba a samu ba. Sai masu waɗanda suke da umarni a gidan sai suka ce to a rufe gidan, ma'ana a hana ma kowa fita, kowa a caje shi, a gano cewa sai an gano wanda ya ɗauki wannan abun, gwal ne ko na mai kama da haka, ban sani ba. Na faɗi cewa ba wai na gani a hadisi ba ne, amma dai ko ba haka ba ne, a'a, kissar tana da Umar, tana da izina mai kyau. To aka fara caji, ana investigation ɗin mutane duka, ana cajin mata, a caji wannan ta wuce ba ta da komai, a caji wannan ta wuce ba ta da komai, a caji wannan ta wuce ita ma ba ta da komai. Sai da ya rage sauran mace ɗaya sai shi, wanda kaga da an kaga shi inda an fahimta ko ba samu da abun sata ba, ai akwai babban laifi tun da ya sa kayan mata ya shigo gidan mutane. To shine aka ce saura mace ɗaya a caza daggare shi, daggare ta sai shi. Shi ko yayi ta roƙon Allah subhanahu wataala, ya Allah da sunanka as-sattar, duk irin sunakin da baya sai na roƙon Allah subhanahu wataala da shi, Allah ya mishi rahama, amma Allah ya suturta shi. Yayi ta roƙon Allah cewa wallahi, yake shaida ma Allah cewa in Allah ya rufa mishi asiri, to wallahi ya tuba da sake aikata wannan abubuwan ba. Jiki na rawa yana kaduwa, an fara cajin wannan a caza, kawai sai aka samu wannan abin da ya bace a gurin wancan. To kaga shi sai ya wuce. To daga nan aka ce shine, to ko dai ba haka ba ne, kaga dai wannan dai yayi kama da dai abu ne wanda ya umarni. Shine aka ce mutum to shi kuma bai sake aikata wannan sa, shine taubatan nasuha. Suratul tahrim ta kawo shi. Kuma ya ce wa astaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi, suratul hud ita ma ta kawo. Kullun dai ana magana tuba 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 tuba, kullun dai mutum ya kasance ya tuba. Tuba fa ba sai mutum mai laifi ba, ba sai mutum mai laifi ba. Kada a ce a'a sai ka yi laifi ne, saboda za mu gani a hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, wanda ruwayar Bukhari, wanda cewa an Abu Huraira radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, ya ce wallahi wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmin akasar min 70 marratan. Wannan ba hadisi za ka kalla ba, wanda ya faɗi hadisi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi yana sai da yaran ya ce yana tuba kullun so 70, yana tuba yana istighfari yana tuba kullun fiye da so 70. To kaga ashe tuba nan da istighfari ba sai mai ne kai dai kai ka tabbatar. Malam Yakubu Ismail, Allah ƙara masa lafiya, ɗan kuma Allah ƙara masa rahama, yake ce ka san shi kuma an yi kyaure gaba da baya, ma'ana ba maganar sabo a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatimatu Az-Zahra alaihi salam aka ce mata ma'asuma balantana shi. To kaga ashe tuba ba wai sai mai laifi ba. To sai kuma nan suka ce a to ai kuma nan kun kama kanku kun ce na tuba so 70, bisa kuke yi so 100 100. Sai a ce a'a malam, ai baka gane hadisin ba ne. In ka gane hadisin yau in nace motocin da suka shigo nan yan ata tankin da ya shigo kai wane 10, to ina nufin 10 zai iya wakili ya kai 20, ya kai 15, ya kai 20. Ai tun da ce fiye da 70, to mu kila kai malala gashin tunkiya sai mu yi lissahin yara ko.
Tunda ya ce kuma a haka ma akwai inda ma ya ƙayyade ƙasa da hadisi. In ka duba a Riyadu a babin tauba, bayan ya ambaci sai ya kawo hadisin Agar bin Yasar al-Mazani, wanda shi ma ruwayar Muslim ce, inda yake cewa, inda manzo Allah ya ce: Ya ayyuhan nasu tubu ila Allah wa astaghfiruhu fa inni atubu fi yawmin mi'atan marra. Nan ma kaga ya kawo shi ma da ma'ana da taqadi da tahdid ya aje, ya ce kullun ina tuba so 100. In ka ce wancan to a musta kuke yi so 100, to nan karara ya ce ana yi so 100, kuma ruwayar Musulmi. Kuma hadisi mahi daɗi wanda ma ya yi wannan, don da bawa yake wa bawa yawa bawa irin shi ɗan uwan shi, da a ce walillahi misalul a'la, da bawa ne yawa bawa irin wannan baiwa, to sai a ce wannan abin da wani ya maka bai da abin da ya shi. Allah subhanahu wataala yawa bawa wani abu a gurin tuba wanda shi Allah ma inda kun ne ko ma inda kun yan faɗin ma inda Allah shi baki ko shi a gurin shi bai kariya, tunda shi Allah ya da wanda yake wannan. Kamar lokacin da sayyidina Rasulullah sai yake ce ma Sayyidina Usman, bayan an bashi sayyidatuna Ummul Kulsum da sayyidatuna Ruqayya radiyallahu anha ko kuma alaiha salam sun rasu, sai yake ce mishi: wallahi da muna da wata damun baka. Wasu ka ce a to kaga a nan ba Rasulullahi sallallahu alaihi yana magana a muƙamin bashariya ne, ba yana muƙami a haƙiƙanin shi ba ne. Da yana muƙami a haƙiƙanin shi, ai shi kowa ya san inda yake haƙutta dani in wannan wata magana ce ta daban. Shi wanda yake tare da shi abun bai kariya a gurin shi. Da ya koma a haƙiƙanin shi, to ai sai Allah ya sake ba da wata kuma a haiheta kuma ta girma cikin ƙanƙan lokaci da ma ɗaya rana, ko kuma girma irin girman sai da tana Maryam, fa ambataha nabatan hasana, ko linki an ce kullum in ta tana lun kamar in ta kwana yau kamar hakan ta gobe kamar ɗan shekara ɗaya, jibi kamar ɗan shekara 2, haka ta dinga girma. Har kaga Allah yana iya bashi wata wadda cikin ƙanƙan lokaci ta girma har a ba sai na Usman. Amma a muƙami na bashariya sai ce da muna da wata da mun baka. To misali hadisin shi ma hadisin ruwayar Musulmi ne. Allah subhanahu wataala yake cewa, hadisin Anas bin Malik, hadisin Anas bin Malik Abu Hamza yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa Allah ya ce: lillahi ashaddu farha bi tawbati abdihi hina yatubu ilayhi min ahadikum kana ala rahilatihi bi arlil falati fanfalatat wa alaiha da'amuhu wa sharabuhu faqad ayisa minha fa ata shajarata fal ajati zillaha faqad ayisa minha. Wace wa bainama huwa kazalika iz huwa biha qa'imatan indi fa akaza bi qadamiha fa qala: Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, wa Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Yace fa qala, ya ce fa qala akada min shiddatil faraj. Yace yanda Allah yake son tubar bawa, kamar irin ku ne, kamar ire-iren mu, mutum ya je cikin daji inda kila gaba da baya kilomita ya kai 100, ka tafi da raƙumarka da abun shanka da abun cinka a sama, sai ka je kana zaune da ita, kila ko ka so ko ka yi fitsari ko ka so ka yi wani ala'ul hajiya, kawai raƙuma ko ɗaya ta fashi ta ruga da gudu. Shikenan kana kira kana kira, ina ta ɗaga bindi, shikenan wanda suka yi mu'amala raƙuma sun sani, ta ɗaga bindi kawai ta watsa ta baya kawai, shikenan ta ɓace ta tafiya. Mutum ya tabbatar dai a dajin nan ko tsuntsu bai ga yana sauka ba alamar ruwa, balantana ce zai samu ruwan sha, ga zahi, ya tabbatar ya ɗebe ɗan mahada cewa wannan yau za ta dawo. Kaga shi yanzu yana neman kawai kalimar shahada saboda mutuwa ta zo mishi. Shine sai ya tafi a wahalce, ya samu wata inuwa kawai sai ɗan shinge ɗaya kwanta yana jiran Azra'ilu ya zo ɗauki kayan shi. To daga nan haka kawai can yana falkawa sai ya ga wannan raƙumar kawo taki ta zo nan ƙarƙashin shi tana tsaye, sai ta haye sauri sai ya riƙe ragamarta, sai ya ce: Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Ya ce: kai Allah, ni ne Ubangijinka, kai kuma kai ne bawa na. Manzo Allah ce ya faɗi wannan a kaɗa amin shiddatul farahi, ya faɗi wannan saboda tsananin farin ciki. Yanzu kai ya za ka auna farin cikin ka ganin wannan raƙumar, tunda ka tabbatar da ka mutuwa ta zo maka? A wani hadisi ce kan mutumin da ya shekara irin shekarun Annabi Isa, Annabi Ibrahim, ya shekara kusan 100 da wani bai aihuwa, kwatsam sai a ce ga matar shi ta haihi ɗa namiji. To irin murna da zai yi, kila sai ya tara tsofaffi har ɗan shekara Ɗari ɗari waɗanda suka taso sun tuntu a to kila a yi ƙada'i ake ce mai ko ne saboda murna. To irin murnar da mutum yake yi in abun shi ya kuce da baya dawo, to hiye da ita Allah subhanahu wata'ala yake yi idan bawan shi ya tuba. Ban san ko an fahimce ni ba. Ashe kaga tuba wajibin mu ne, duk abin da mutum yake yi ya tabbatar ya dawo ya tuba ma Allah subhanahu wata'ala. Kuma har yanzu hadisi ne yake ce Allah subhanahu wata'ala, Allah yana shimfiɗa hannun shi, ma'ana hannun shi na rahama. Haka ce hannu kaka kadarta ka ce wani iri kaifiya, ka kadarta hannun wani iri ne. A'a, ya busudu yadahu, inna Allah ya busudu yadahu bil layli li yatuba masa'an nahar. Allah yana shimfiɗa hannun shi da daddare na rahama domin masu tuba da rana. Ko kuma ya ce ya busudu yadahu bil layli, ya busudu yadahu bin nahari li yatuba masi'an nahar. Ma'ana Allah ya shimfiɗa hannun shi da rana saboda wanda suke shiga cikin dare suna aikata sako. Kaga ashe kullum tsakanin bawa da Allah, in kaga bawa ya bata da Allah ne shi. Duk inda kaga an buga an buga bawa sun bata da shi da Allah, sun yi hito na hito, to bawa da shi ne. Duk inda ya bi shi Allah ya ce kullum yana karɓar tubar bawa malam yi gaggir, matuƙar bai mutu ba. Kuma kai wannan zai maka ce rahama, akwai hadisi shi ma wanda ya ba da irin wannan mutumin da kowa ya san kissan mutumin da ya rasu, shi ma cikin wani duk wannan babin tabbata ya kawo shi a Riyadu Salihina, yake cewa bawa ne ya kasance ya aikata sako. Ma'ana sako, an san dai rayuwar ɗan adam mutum ɗaya ba karama ba ce, daga kashe mumini ɗaya a gurin Allah gara ka ruguji Ka'aba duk girman ta nan da ka ganin ta, ta yi sauƙi a gurin Allah subhanahu wataala da ka kashe mumini. To shine sai bawa ya tafi ya kashe mutum 99, na san da kowa san wannan hadisi. To kaga shi ya tabbatar da yanzu, a'a, ai shi ya tabbatar da yanzu kan annaru wala shakka, ba a ce aljanna wala shakka. To shine sai ya tashi zuwa tuba, sai ta ya samu wani irin mutanen nan ruhubanawa ba za su koma jeji suna ibada, ba sa cin abinci, ba sa aure, ba sa komai, domin su dai su samu yarda Allah subhanahu wataala. To ya same shi, to amma bai da ilimi. Ya same shi yake ci mishi shi ho ya yi sako, ya ce ai duk bala'i ya tare da shi. Ya ce wallahi ya kashe mutum 99, washin tsakanin ne da Allah ko akwai tuba? Ce tuba ce a kai ko ina magana tuba, ka kashe mutum 99, ko na ya ɗaya ka kashe, ina magana tuba, balantana ma mutum 99. Sai ce to ai tuna haka ne kam shikenan. Sai ya ƙarasa da shi, sai ya cika 100. To ai ga gara a sha hura ta dubu, ba giya ta dubu ba, gara a sha hura ta dubu. Sai ya kashe shi, kaga ya cika 100. To amma har yanzu shi tuba ne yake so. Sai ta ya samu wani malami wanda shi mai ilimi ne, sai ta ya ce mishi shi ho ya kashe mutum 99, amma ga yanda aka, amma ya kashe mutum 100 yanzu, mutum 1000 ne. Shi tsakanin shi da Allah akwai tuba? Sai ce a haba kai, tsakaninka da Allah kan ai akwai tuba, amma yanzu abin da nake so kai, wannan garin na haka bashi yanzu gari ne wannan sa arnu sai su'i, ka je a gari kaza da gari kaza akwai mutane kala kaza suna ibada kullum, suna istighfari, suna tuba, to ka je ka shiga cikin su, Allah zai karɓi tubanka. Ya tashi ya tafi, aka ce oh ce yayi rabi kawai, sai Allah ya aiko mala'ikin mutuwa, na kowa san wannan kisa, sai ya karɓi rayuwar shi. Da ya karɓi rayuwar shi, sai Allah ya aiko kuma wasu mala'iku da na rahama da na azaba, da wannan zai'ati da wannan shiɗati. Yan wannan zai'ati suka zo da angayarsu, yan wannan shiɗati su ma suka zo da convoy ɗinsu. Wannan suka ce ai namu ne, ya ce saboda wacce naku, ya ce to mutumin da bai taɓa aikata aikin alkhairi, yan wannan zai'ati suka ce ai nasu ne kawai. Suka yan wannan shiɗati suka ce a'a ai ya tuba, suka ce ya tuba da inda wa tuba, ai ga yanda ya ce ai bai kai ba. To amma nan shi wannan tuba ita kuma ƙarfin niyya take aiki da shi. To da Allah subhanahu wataala ya gane, sai Allah ya aiko wani mutum mai ya shigo shigan mala'iki, amma ya shigo shigan mutum. Sai zo same su, ce suka ja, suka ce a ai mutum ne mutum bai taɓa aikata alkhairi ba, ai ko ai da ma wuta yayi. Suka ce a'a ai ya, suka ce me yayi? To shine sai aka ce to ya yi musu hukunci. To shine inda ya faɗi ya mutu, asali fa bai yi rabi ba, amma da Allah subhanahu wataala yana son ya mishi rahama, sai aka sa ƙasar da ya fito, kamar a ce ya fito hannun dama, to amma ya kawo bai kawo tsakiyar ba, kaga ta ɓarayin hagu inda zai je misali, to ya fi yawa. To da Allah na son rahama a gare shi, sai aka yi zumin ɗin inda zai je, sai ya ɗan rage kamar da an mula haka.
Shi ko inda sai aka expanded din shi, aka dan buɗa shi, shi ma kamar da amala ko da aka taka sai aka iskan ma inda ya hito ya dan fi da amala, sai Allah ya gafarta mishi. Kaga wannan yake nuna ashe in mutum ya bata da Allah ne shi kullum ka to haka ce wai baka yi laifi ba, kullum ka kasance kana tuba. Mun dai faɗi hadisi tun ɗazu, ya kasance kana tuba. Wannan littafin littafi ne wanda ana ganin shi kamar muna ganin shi ƴan ƙananu mu ɗaliban ilimi. Wannan babban littafi ne saboda wanda ya yi shi ya sa ilimin haƙiƙa da na shari'a a ciki, ya zuba wasu ilimuka waɗanda ni ire-ire na ban isa ma in gano wannan ba. Wata rana na taɓa ji a wani malami wanda ya faɗa, ina zaton Malam Abdul Shaf Abdul Jabbar ne, kuma zan iya hujja da shi saboda malami ne wanda kowa ya sani. Yake cewa na taɓa kawo wannan kissa, na taɓa kawo wannan kissa wanda yake cewa wani malami ya tashi zai je ƙaro ilimi, malami ne mai ɗalibai bila adadi, amma ce zai je ƙaro ilimi. Sai tashi ya ce inda wani malami, wani masanin Allah, ya ce to ya zo inda yake, minka ilaika, ina son ka bani littafin da zan sa in ƙara karatu. Bayan malamin nan a gidan shi ana koyar da a makarantar shi ana koyar da irin su Sarma Kanda, su Muwaɗɗa Malam, su menene duka, amma sai ce to ka sa Ahadari, wannan littafin Ahadari. Ya kama koya mashi. Da aka gama karatu ya koma gida, ɗaliban shi suna tunanin to wai duk karatun malam yanzu me zai je kuma ya ƙaro? Sai ya je kuma ya ce musu ga littafin da ya ƙaro. Suka yi ta mamakin Ahadari ba ce wallahi Ahadari. To an taɓa faɗin wannan magana a wani malami shi kuma wanda irina ne bai yi karatu ba, da ya ji an kawo irin wannan kissar, saboda rashin adalci irin nashi sai yake ciwo yake ƙaryata wannan magana, ya za a yi a ce Ahadari kaza da kaza. To wannan masu in kawo wannan magana saboda asifika ne. Yanzu in muka ɗauka tun ɗazu kalmar da muke magana kila ba ta wuce shahi biyu ba, ma'an sakara biyu, kila ba babu in shuruɗin tabbatin ma ban ma shiga ba duka mun fara ne. Amma kaga kila yanzu an kawo hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kila kusan huɗu ko sama da haka, da ayoyin Alqur'ani wanda ba wani ba, a'a ina magana yanzu in wani babban malami sai ya share awa ɗai kai sai ya kai gobe yana magana iya wannan. To yanzu kai wanda ka zo ka ji, ka zo ka zauna ka ji ana wani iya wannan karatu wanda muka yi yanzu, shi zaka ce hadari ne ake karatu? Ashe kaga shi kullum zaka tsaya matsayinka ne iya inda ka karanta. Yanzu wani zai iya, saboda duk littafin nan duk inda ka same shi daga ayan Qur'ani sai hadisin manzo Allah, daga ayan Qur'ani sai hadisin manzo, inda ka same shi daga ayan Qur'ani sai hadisin manzo Allah. Kai kuma ka san iya wannan kalmomin kawai na zahiri wa kaza da kaza iya suka sani, amma baka san a'a wannan ayan Qur'ani ba ne, suna da yawa an suka yi magana akan wannan, ko kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna magana, suna da yawa suka yi magana akan, sai ka ce a'a ai wannan ba gaskiya ba ne. Kaga wannan ƙarancin ilimi ne da kuma ƙarancin wayewa ta fahimtar malamai. Menene Sayyidina Ali bin Abi Talib yake cewa in ya so zai wa raƙumi 70, ga dai malamai nan a gabana sun sani, ya ce zai wa raƙumi 70 kaya da tafsirin Fatiha ko kuma bismillah. Kai ka san a nan in dai ba irin su ba wanda aka ce babul ilimi, yanzu a ce Fatiha a ce an yi tafsirin ɗinta wanda mutum ɗaya ba zai iya ɗauka ba, kai ka san ya zarce hankalinka. Wannan ba ana magana ilimin da ka sani ba ne. Shekarun baya kowa ya san ansa ma'ana Sheikh Umar Sanda karatu a Kaduna, aka tsalle aka karar da wata gaba ɗaya ba a gama Fatiha ba, ba a gama ba, aka karar da kwana 30 a wata. Aka ce to shehi wannan karatu ba kowa ce ya ce ta shi da iya karatu in ba wannan ba. Kawo koki da wani sai in kana zuwa gasar Abdul Malik sun sani, Malam Abdul Malik sun sani, za ka zo wata zawiya ko wata makaranta duk wuni sai an yi hizo a karatu tafsir, duk wuni sai an yi hizo. To kai ka san wannan karatun ba irin na wancan ba ne kenan. Ashe kaga kowa ya tsaya matsayin shi, in kace abu ba zai yi ba, a'a gare ka ne kai ba zai kai ne baka sani ba. Shi wanda ya sani ya san a'a abu yana da yawa, yana da faɗi. Akwai wanda na sani ne a wannan littafin da muka gama na Arba'una Hadisi, duk juma'a awa ɗaya hadisi ɗaya ke fassara mana, kuma sai an gama awa ɗaya, awa ɗaya hadisi ɗaya ne a gama. Kuma kowa da wata rana tafsirin shi ɗaya rubuce a awa ɗaya, zaka wata rana wani zubin aya ɗaya za a ja, wani zubin aya biyu, wani zubin aya uku. Kasantuwa ya danganci dai a'a daidai yawan bayan ya kasance suna da irin wannan a tare da su. Na'am, ya ce malam ya ce cewa wa an yi tarkal ma'asiya, ka daina sabo kai ɗan adam, fi sa'atiha, a lokacin ita wannan rayuwar ta, Ma'ana in ka san kana sabon Allah, to da an ce ka tuba kawai, da ka je mala ce wannan abu kaza laihi ne, to ka tuba, saboda tuba shine mafi sauƙi a gurin. Kada fa ka rasu ka koma ga Allah kana mai laihi a gurin shi. Shi fa dan adam idan ya rasu komai nashi ya tsaya. Wannan kowa san wannan hadisin ko? Idza mata ibn adama in qada amalahu illa min salasi. Ko ya ce as-sadaqatu jariya aw ilmun yantafa'u bihi aw waladin salihun yad'u la. Yace sadaka mai gudana ko kuma ilimin da ya karanta ya yi amfani da shi, ko kuma ya karantar aka yi amfani da shi, ko kuma ya bar ɗan kirki wanda ya rasu ya ce a karanta ma yayin qul huwallahu, ko kuma kullum ya karanta, kaga shine sadaka mai gudana. Kuma har yanzu hadisin Abu Huraira wanda yake cewa wani zo samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi ayi sadaqatin a'azamu ajran, wacce fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ce atasaddaqa wa anta sahihun shafifun takashal faqara wa ta'amala ligina wa la tumhil hatta idza balagat al-hulqum qultu li fulani kaza wa li fulani kaza wa qad kana li fulani. Yace ya Rasulullahi, wace sadaka ce ta hi ko ce sadaka girma a gurin Allah, ma'ana wanda ta hi ko ce lada? Sai ka ce ka yi sadaka kana lafiya kalau, anta sahihu, kana lafiya kalau, ma'ana kana sahihun shafihun, kuma kana jin ruwa, ma'ana kana son ka tara dukiyarka amma ka ɗiba ka bayar, ma'ana kana son ka tara dukiya kuma kana jin tsoron talauci, amma duk da haka ɗauka ka bayar. Yace wala tumhil hatta idza balagatul hulqum, kada ka bari har irin wannan jiyojin da aka zo za a yanka, jiyojin da aka yanka, kaga kenan mutuwa ta rige ta zo. Bayan ka ga mala'iku masu ɗaukar rai sun zo su ɗauki ranka, sai ka ce to a ɗibi kaza a gina masallaci, a ɗibi kaza a yi sadaka, a ɗibi kaza a yi rijiya, a yi kaza. Ce a'a. Ya ce ka ce qultu li fulani kaza wa li fulani kaza wa li fulani kaza, kuma wa qad kana li fulani, kuma da ma dukiya already ta rige ta zama ta Allah, lokacin ya kadiba mana already ta rige ta zama ta wani, saboda ta zama ta magada. To kaga ana son in zaka yi sadaka ka yi tun yanzu. To in zaka tuba, in zaka tuba ka tuba zuwa ga Allah, kada ka jinkirta tuba. In kana mutalabbisan, in mutum ya kasance, a'a, menene mutalabbisan? A'a, mutumin da yake kullum adit, a turawan ka ce adit, abin da ya zama maka ma jiki, kullum aiki ma, ina mutum ya to sabo, ina zai sabo, ma'ana da rana sabon Allah, da daddare mai hamsi yake mai ashira yake cewa walailuka baddalun wa naharuka na'imun. Yace a wala na'am, wa naharuka badun baddalun walailuka na'imun. Da rana sabon Allah, da daddare bacci kawai, ba magana istighfari. To shi kullum abu talabbisan, in ka auna misali sai ka samu mutumin da yake Allah ya dora mai sana'a kwasa shadda a gidan wanka, wanda kullum ɗabi'a shi ce, ma'ana ko ba wai abun a accusing ba ne, a'a, sana'a ce kawai da inda Allah ya sa mishi abincin shi. To wannan mai sana'a, to za ka same shi ko da ya yi wanka, za ka ɗan rinka jin kamar ɗan wannan abun. Ba wai a'a zai yi sallah da amai, saboda a'a ya rige ya shiga cikin fusayen gashin jikin shi, ya zame mai jiki. Misali bare mu ajiye wannan sana'a, misali ma'ana sana'a kifi haka, ba wai na accusing ɗinta ba, ni ma na yi ta a zuru. To in kana yin, to ko da kana wanka, sannan kullum muna da turare, in muka je dole sai mun shafa turare da turaren, amma in ka koma gida, ka je inda iyali ka, ka koma gida ƙauyen ku, sai ka daɗe kana wannan warin nake, saboda a'a ya zame maka jiki, kaga kinan mutalabbisa. To har sabon Allah ya zama maka ado, ma'ana ya kasance da an ga mutum ina zai je sako, ina zai je sako, duk inda aka san harkar banza da an ce a kuwa ne, da an gawa ne, a ina sun kai wuri kaza. To in mutum ya kai haka, to kai ya jinkirta tuba, saboda ana ji mai tsoron kai ya mutu cikin wannan abu, tunda mutum ba gaya mai za ta yi ba. To shine aka ce a'a, wallahi lahu an yi akira tawbata, kada ya jinkirta wannan tuba kullum. Kuma kada mutum a ce ka tuba ka ce a'a hawa da Allah, ai mu yanzu ko mutum an tuba, akwai wani ba Allah garin nan an wannan tonon shi zai ce mai tuba, cewa wallahi shi ba zai tuba, saboda ai shi bai isa tuba ba yanzu. Cewa haka ba dace shi ba, amma dai mutum ya kudurta wannan abu a gurin shi kuskure ne, ya hi malihin ne. Wala ya qulu hatta ya hadiya lillah, ko a ce a haba in Allah sai in bari, ai zan bari, ai turan gini ranar zane. Oke, kai kenan ka tabbatar da kenan an zana ka dan wuta ne. Tun daga da ya kake ce turan gini tun ranar zane. Shi ana son mutum kullum a'a ya tuba zuwa ga Allah. Wala ya qulu hatta ya hadiya lillah, baya cewa a ce ka duka ce a wai in Allah shi zai san in bari zan bari, ai hudallahi huwal huda, eh lalle ku za ka ga hudallahi huwal huda. Ai shi Allah shine qadirun alama sha, amma kuma ya ce fa hadainahu najdain.
Ma'ana shi ya dora ka kawai, in ma sha kiran wa in ma kafura, ko in ma sha kiran wa in ma kafura. In ka so, wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ko da yake wani malami ya ce a ba Allah yana ne a wa man sha'a falyakfur din ba, a'a, wa man sha'a ne har yanzu falyu'min, saboda inna Allah la ya'muru bil fahsha. To ana son dai mutum kai ya kasance ya kada a ce tuba ce a'a, sai ran da Allah ya shiryar da shi. Yin haka alama ce ta fa innahu, cewa shi ta wannan magana cewa shi hatta ya hadiyan Allah, fa innahu min alamati shiqa, alama ce ta wanda yake marashi arziki. An san marashi arziki a shaqiyin, wanda ai ya zo a hadisin menene, in hadisin Ibn Mas'ud ko na bi katabi rizqihi wa amalihi shaqiyyin aw sa'idin, hadisi na huɗu a arba'un hadisi ya zo a wannan. Kaga shaqiyin dan wuta, kaga alama ce ta dan wuta, mutum da ce shi ba zai tuba ba, wayan Allah ya so ya tuba zai tuba, ko kuma kaddara ta riga fata. To shi kuma Allah subhanahu wataala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce ana inna zanna abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani. Ina yanda bawa na ya zace ni ko to ya zace ni zai mishi rahama, to wallahi duk yanda ka zata a gurin Allah haka zaka samu. In ka zaci cewa lalle hakika za ku gama lahiya da Allah, to haka Allah za ku gama lafiya da shi. In kuma mutum ɗauka cewa a ga shi da Allah fa kai ba fa daɗi, to haka shi yasa aka san bawa ya tsaya baina khawfi war raja, amma kuma ya rinjayar da raja'i akan khawfi. Ma'ana baina khawfi war raja, kana raja'in Allah zai saka ka aljanna, amma fa kana jin tsoron kada fa Allah ya saka ka wuta. Amma ka rinjayar da raja'i, saboda in ka rinjayar da tsoron to za ka, in ka rinjayar da raja'in to za ka kai fage, saboda manzo Allah ce man ahabba Allah liqa'ahu ahabba Allah liqa'ahu, wanda yake son gama da Allah shi ma Allah yana son gama da shi. To kai kuma aka san akwai akasi ko? To ashe wanda bai son haɗuwa da Allah to shi ma Allah bai son haɗuwa da shi. To ana son bawa ya kasance kullun yana son haɗuwa da Allah. Kaga kenan karin jayar da raja'in zai maka rahama, amma in ka rinjayar da raja'in zai azabtar da kai, to kullun za ka ƙara nisantar da shi. Akwai wani hadisi na lokacin Bani Isra'ila, wani mutum ne ya gama ya yi rayuwar shi gaba ɗaya, amma ya yi kama da wannan maganar, amma ba ita ba ce. Gaba ɗaya shi a rayuwar shi ba aikata komai sai baɗala, sai saƙon Allah kawai. To sai ya zo kira 'ya'yan shi, yake ce ma 'ya'yan shi, to kun ga dai a rayuwa gaba ɗaya rayuwar ta ƙare duka a saƙon Allah, amma ina muku wasici, in nan mutu ku ɗauku nama na ku ƙone, ku ɗauki sashe ku sheƙe ya bi iska, ku ɗauki sashe ku sa a ƙorama ya bi ruwa, a ƙone sashe. Ka san me dabarar shi? Shi dabarar shi, shi abin da an hauka shi, a'a, in aka ɗauki sashe can aka sheƙe misali ya bi iska, aka ɗauki sashe aka sa a ruwa ya bi ruwa, aka sa wuta ta ƙone saura ƙurmushe, to ya kaga a lahira za a ɗiba ba a gan shi ba. To shi ne bayan ya haka, shi ya yi haka ne saboda shi abin da a tunanin shi, to lahira fa akwai kura. To shi ne bayan ya gama haka duka, sai Allah subhanahu wataala ranar tashi alkiyama Allah ya ce ƙorama duka wanda ta tahi da shi, Allah ya tattara wannan abin. To Allah da ya mutum ba ma shi ba na ma da dalili ga alama. Shine sai Allah subhanahu wataala ya haɗa wannan mutum, ya haɗa shi ya ce to ga ka, sai tashi na yi tsuru tsuru. Shine sai Allah yake ce mishi, me yasa ka aikata wannan? Yake ce wallahi Allah ba don koyi don ɗaya jin tsoron in mun ka haɗu ba kyauta. To Allah ce, manzo Allah sallallahu alaihi yake ce saboda cewa dinjin tsoro, sai Allah ce ya gafarta mishi. Amma ka san ai in muka fahimci kila inda muka yi karatu, to duka wannan lehin nashi na ƙarshen nan ya hile hukan ne, saboda ai abin da yayi yana ne ai ba zai, Allah ba zai ita da shi ba, ko ba haka ba? Ya ce wance te wancan, kaga shi nan zai wa Allah wahalar tara kina ce kai tunda ba za a san da ke ai an hankal bala. To amma sai Allah ce daga Allah ta da shi kuma sai ya tambaye sama ya ce wallahi Allah dindin tsoron, sai ce to na gafarta maka. Kaga ashe har yanzu mutum dai ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah. In ka ji tsoron Allah komai mai sauƙi ne. Amma fa mutum ba yana istighfari ba kuma na aikata laifi. Mun faɗi kissar Rabi'atu Adawiya take cewa ta'asul ilaha wa anta tazhiru hubbuhu hadha al-amri ala al-qiyas badi'u law kana hubbuka sadiqan la adaitahu innal muhibba liman yuhibbu madi'u.
Daga cewa wai kana saba ma Allah kuma kana ta kai masoyin Allah ne, kamar mu yanzu kullum mutum ya ɗauki istighfari da yamma, istighfari kai lazimin sahe da yamma kuma lazimi, kullum muna wazifa muna yi, ba haka ba ne? To amma kuma kana gama, kana jiran ka gama lazimin nan, jiran ɗaya kai ka gama ka koma wajen riba ko cin kuɗi da ruwa ko kuma keri akan sana'a. Don kila ma kan nan ma ka gama sai an kira ka, Kabiru, wani abu kaza nawa yake? Na so naira 200, zai ce 350 50 aka siyo. Kila ma kan ka ma gama lazimin ma kan nan ma ka tashi. To shi suke cewa wallahi istighfarin ma da mu muke sufaye, ba wai ina cewa ni na kai matsayin sufaye sufi, amma sun muna koyi su. Wannan istighfarin shi ma yana buƙatar wata istighfari. Na san kowa, na san wanda sun sani. A'a, kana lehi ka ce kana tuba, to kana ka ce ma Allah kana tuba, amma kuma kana cewa kana tuba kuma kana cikin aikata lehin. To ashe kaga shi ma wannan lehin da kace ka tuba shi ma yana buƙatar wani istighfari. To kaga ashe ana son dai ka ce ta'asir ilaha, kana sa'a wa Allah kuma anta tazhiru hubba, kuma kana bayyana son shi. Kace hadal al'amru, wannan lamarin kai alal qiyas, wannan badi, wannan ƙarya ne. Ai law kana hubbuka sadiqan, da son da kake wa Allah gaskiya ne, to la la dai da zaka bi Allah. Yace don innal muhibba liman yuhibbu majnun, ma'ana tsakanin mai so da wanda ake so. To za kullum muna kawo wasu 'yan siyasa, za ka ga wani in kana son ɗan siyasa za ka sa hular shi duk inda ka yi, ba ka jin kai ba ka jin an ce da an ga ce a kaza kuma sai ka ji daɗi, saboda mene? Alamar ka ne. To kaga ashe tsakanin wanda yake so da abin da ake so, wani lokaci ya yi magana. To ai shine saba masa ya kasance a abin nan, tun da dama karatun wai ba ana yi don a koya mutane ba ne, kowa an san ya iya, zai iya fiye da ma wannan. Muna dai ne kawai dai saboda lokaci dai kai ya kasance dai ya wata kawai a furi a dai amfani da shi, amma ba wai ana koya mutane karatu ba ne don abin da ba sani. Wannan littafin wasu bayan Allah suka so wasu, ko in ce wani ba Allah da ya zo da shi ya so daga kasuwa. To wannan dai muna roƙon Allah ya ba su lada, dozin biyu ne suka sayo, Allah ya ba su lada su gaba ɗaya, kuma hamu da muke saurarawa mu ma Allah ya ba mu lada, sannan ya ba mu dama amfani da wannan littafin, saboda littafin nan mun faɗi cewa ahadari in mutum ya riƙe wai jibo jibo guda biyar ne a ciki, in mutum ya kiyaye su wallahi zai zama wali. To baka ƙarya, baka giba, baka annabibanci, baka menene, gashi nan duk ya faɗa ko duka duk ka kiyaye. To ai miyaran ai za ka zama masoyin Allah. Shi masoyin Allah ba sai ka zama wai kana hihikawa ba, yau ka zo kai sallar magariba maka ka dawo, ya jima ka sallar shawa shine ka in muna yara sai mu ce ai wanne maka suka sallah su dawo, sai mu ce a wai waje hika yake. A ka kasance dai masoyin Allah. To ai kuma kaga da ka zama masoyin Allah, ai kuma an kai ƙarshe, duk abin da ba yake nema a gurin Allah ai an gama. To lokaci yayi, ba mu sani ba ko akwai tambaya, in kuma mu tambaya kuma shikenan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da muka yi kuskure Allah shi yahe mu, saboda na san kuskuren ba yahe wa wannan ma ta yawa dama gidanta ne. Abinda kuma muka aka faɗa daidai wanda daga Allah ne subhanahu wataala ya ba mu ladan shi.
Ga tambaya malam.
Eh, akar maka Allah makunta.
Ala gafarta, me hukuncin wanda kamar sallar isha'i a gaba ɗaya raka'a huɗu ya karanta musu kuma ce fatiha da sura gaba ɗayansu?
Alhamdulillah. Ai wannan tambayar mai kyau ce. Sallah ta yi. Ai ya ɗan yi toliya ne. Amma ba komai. Saboda ai rakawoyi ne na abin nan, rakawoyi biyu ne na ƙarshe ne wanda ba a karanta Fatiha da sura. To ai ba komai. Wannan ba su da ƙauli, ba su da ba'adi. Ba su da ƙauli, ba su da ba'adi. Ya yi ya karanta. Amma dai ba a son mutum ya yi da gangan. To ga wani malami ne.
Algafara talla.
To.
Na hukuncin wanda ya samu sallar asuba kamar raka'a biyu ne, ya zo ya samu raka'a guda. Ta yadda zai sake in ya zanna zaman tahiya zai zanna ya tahiya ne ko kuma ba zai yi tafiya ba kawai sai an ya tashi an kawo can ya tahiya, ko kuma sallar azhar raka'a huɗu ne ya samu raka'a uku.
To.
Ya samu raka'a guda, kaga zai sake tahiya biyu, ko irin sallar magariba raka'a uku ce ya samu raka'a guda.
Na.
Kaga zai sake ƙara zan tahiya biyu a hukuncin haka.
To ina fahimci yadda ka faɗa, amma in ba haka ba ne sai ka ce ba haka ake nihi ba. Bari mu ɗauka a magariba, ita a magariba a ce mata Ummul julus. Ita ce take da raka'a uku. To ita take da wani abu. In aka tsarma da raka'a ɗaya, tahiya uku za ka yi. In aka tsarma da raka'a biyu, tahiya uku za ka yi. Shi ma na san ya fahimta abin da ake nufi. To kaga tunda aka ce mata duk in ka samu raka'a ɗaya, aka zo kaga za a yi raka'a ta biyu da kai amma kai ɗaya gare kaga za ka yi tafiya. In aka tashi aka sake kawo ta ɗaya cikon sallar su za ka yi tafiya. In ka tashi ka sake kawo raka'a kuma za ka ai duk inda zama yake sai a yi tafiya. Dama shi zaman ai shi kaɗai karan kan shi sunna ne. To sai kasance tafiyan kuma sunna. Shi yasa ai kaga zaman julusatul ula ka ta ko a ce a wani a ce julusu Julusu tsakiya, jalsatul wusta ko zaman tsakiya, wani ce zaman kaga yake sunna, amma na ƙarshe yake farilla saboda sallamewa. Amma da duk zaman da za a yi dole sai an yi tafiya. Ba san ko ka fahimta, ko wace irin sallah ce. Allah sa an fahimce ni. Shikenan. To, alaikum.
Salamu alaikum. Kamar mutumin da ya tsinci kansa irin ko da kidnapping ko polisa ko wani wuri, ya samu kwanaki adadin kwana 7 ko 8.
Na'am.
Wurin da yake babu najasa, akwai najasa, ba zai iya yin sallah a wurin ba.
Sallah. Na'am.
So idan ya samu wannan kwana 8, Allah ya yi masa mafita, ta wace hanya misali zai iya ranka waya?
Na'am. Ai wannan mai sauƙi ne. Malam, kun fahimci tambayar shi? Eh, ai wannan ma suna da ma bayanan ma suna da yawa, amma hanya ce mai sauƙi. Ai in dai sallah ɗan an ce mutumin da ya balaga bai yi sallah ba, kila kawai mun san da muna yara muna can wurin farauta da kamun beraye da sauransu, sai ka tabbatar cewa akwai sallolin da baka yi ba. In an ce ka ranka su dole ne, to shi ma wannan zai ranka. Za ka zo ka ƙirga sallolin da mutum bai yi ba sai ya ranka. Abin da ya san sanin ya kama shi kaza ga watan kaza, a cikin lokacin babu damar yin sallah, to sai ya je yi. Ba san kuma, amma ko da ba tsarki ya yi ima'i ya yi sallah, ko da a tsaye ne kawai ya kudurta a rayuwar shi nan yana cikin ruku'i ne, yana cikin sajida ne, ko da ba tsarki ba komai ba komai, ya yi sallah haka kuma ta riga ta a wajen.
A wajen.
Ko da wai a tsare ne ba zai iya kai goshin shi a ƙasa ba, ya yi imani a zuciyar shi. Ba an ce in mutum bai lahiya ba, in dai har ana gai sai ya amsa, ko cikin najasa yake, in dai har ya san cewa wannan fanka ce, wannan abu yake juyawa, Kabiru in ce ya jiki, in ce alhamdulillah, to mutum ya sallah. Ba san ko ka fahimta ba. Ai mun taɓa kawo nan abu bara ma kawo shi, muka ce mafi yawan mu in muka yi rashin lahiya to ƙarke muna mutuwa mu koma ga Allah ana bin mu sallah. Yau in mutum ya je ɗan wata mura, ya je ɗan buge, ya sha kashin ruwa, sai ya zo kila ya sai ya kasa yin sallah. Ka zo asibiti, in ka zo ka ce Kabiru ya jiki, sai ma sai ce da ka ce min wai na yi sallah, sai ce ina ma sallah ba abinci yanzu ne ma aka fara samun bakin tun a ko magana bai yi, kaga ya yi defending ina. To sai a share kusan sallah bakwai ko takwas, mutum na mutuwa ce da bashin sallah. Ana son masu jinyar mutum su kasance malamai ne, a'a wanda ya sani ne, saboda masoya akwai mutum biyu, masoya akwai jahili akwai malami. Makafin masoyi wanda a'a abin da zai amfane ka ya ga kawo wahala sai ya hana ka ce ai kai wallahi ai yanzu sai yanzu ne aka dan fara samun bakin shi. A'a, masoyi mai ido shine wanda zai tankwara ka dole kai sallar, saboda in ka tayi da bashin sallar nan ba zai fanshe ka ba. Allah sa an fahimta. Ƙarshe lokaci ya riga yayi, kada mu ce haƙƙin mutane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yi mana a kakkai to kakkai kawai in ka son ka zauna lafiya da Allah. Wannan haihi da hane hanen Allah, ma'ana inda Allah ce ka hannu kakkai shine kakkai. Ma'ana kamar inda Allah subhanahu wataala yake cewa wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Ma'ana duk inda aka ce kayi umarni da aikin alkhairi, kayi hani daga mummunan aiki, to ashe kai ba a ma magana cewa kai ka hannu ko baka hannu ba. Ai abun shawa a gurin duk mai umarni da cewa ai aikin alkhairi, to shi a iskan mishi kaulan wa fi'ilan. Ma'ana in har ya faɗa ya ce Allah ya yi, to Allah ya ce ayi, to shi ma iskan mishi yana aikata. Kila ma sanda yake faɗan ma har ya gama aikatawa ne ko kuma yana cikin aikatawa ne. Haka ake so a bawa a gurin Allah subhanahu wataala. In har zaka ce Allah ya ce abu kaza haramun ne, to a same ka kai ma kai gaba gaba kake da hanawa. In za ka samu bawa ya ce Allah ya ce ayi kaza ayi kaza, to ya kasance kai ma ɗin kanka kana gaba gaba da hani akan wannan abu. Ba san ko ana fahimta ba. Ya ce wa nahi da hanin shi, wa ya tubu ila Allah, kuma bawa ya kasance ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi tuba abu ne wanda bayanin shi ya da faɗi, amma za mu ce nan daga gaba insha Allah. Abin da aka so bawa ya tuba zuwa ga duk abin da ya san Allah ya haramta mishi. In kasancewa abu haramun ne, to kawai ka tuba, saboda akwai damar da Allah subhanahu wataala ya ba bawan shi, shine lokacin da yake aikata abu, to da ya tuna cewa haramun, dama ita zuciya ba munafuka bace, ita haƙiƙa maƙiyar mutunci, amma kuma ba munafuka, zuciya ba ta munafunci. Saboda abin da yasa ba ta munafunci, dukkanin abin da bawa zai aikata na haramun, sai zuciyar shi ta faɗa mai wannan abu haramun ne. Kai da kanka sai ta ɗauko ma photocopy ɗin shi ta nuna ma cewa wannan abin da za ka yi haramun ne, ko mutum ya aikata ko kai aikata. In har bawa ya kasance ba zai gane zuci ya yi lalace da zuciyar shi ba za ta gaya mai abu haramun ba ne, to lalace ta yawa. Amma a ƙa'ida Dukkanin mutum da zai aikata sabo, lokacin da zai aikata sabo nan sai zuciyar shi ta gaya mai cewa lalle wannan abun haramun ne. To kaga ta gaya maka haramun ne domin kakka aikata. To shi yasa wa ya tuba ila Allah subhanahu, mutum ya tuba zuwa ga Allah dukkanin ayyukan saƙon shi. Subhanahu mai tsarki, aka ce subhana kalma ce ta tsalkakewa, irin su sabbi yusabbihu sabbaha ko subhanallazi bi yadihi ga san subhana rabbika rabbil izzati, duka tsalkakewa ne wanda Allah subhanahu wataala ya fara tsalkake kan shi kan dan duk wata halitta ta tsalkake shi. Menene qabla an yasqada alaihi? Ma'ana menene yasqada alaihi a wannan wurin? Ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah yaqbilu tawbatal abdi ma lam yugajjir. Ma'ana Allah subhanahu wataala yana karɓar tubar bawa matuƙar bai kai gargara ba. Menene gargara? Shine ya kai wajen wata fatis saƙo bisaki ɗin nan da ake faɗi, har ya kasance ga mutuwa ta rige ta halarto shi, ya tabbatar daga nan ƙila ko ƙwadawa ɗaya ba zai sake yi ba. To wannan mutum ko da ya tuba, wannan kan ai ga girke da ya kai ma mutuwar shi. Wannan ita ce tubar da Fir'auna yayi, kuma Allah ya ƙi karɓar tubar shi lokacin da ya ga ruwa ko kuma ya shiga cikin ruwa, lokacin da ya biyo Annabi Musa alaihi salatu wasallam suke cewa inna lamadrukuna ko, to inda yake ce a'a kalla inna ma'i rabbi sayahdini. To ƙarshe dai kaga da ya shiga cikin ruwan ya tabbatar zai mutu, ya ce amantu, da kanshi ya ce yayi imani, yayi imani da wa'annan da bani Isra'ila suka yi imani da shi, kuma shi musulmi ne. Amma Allah ce a'a al'ana wa qad asaita, ya ce sai nan bayan ka gama sabo sai nan, kaga kenan nan ya gaggire akan shi. Ashe kila da Fir'auna kan nan ya shiga ruwan ya tuba da Allah, zatun Allah shi ya ce malan yi gaggir, kaga shine qabla an yaskada kenan. Da mutum ya mutu bai tuba ba, umarni duk wani uzuri ya kare, sai dai kuma abin da hali yayi yanzu kam. Amma shi yasa aka son bawa kullun ya kasance yana tuba mu Allah subhanahu wataala abin da ya aikata na kurakuran shi. Kada kuma ka ga cewa a kai baka yi laifi ba, a ai mutum ya kaddarta kanshi kullun cewa shi cikin laifi yake, kullun ya kalli kanshi a matsayin shi mai laifi ne a gurin Allah subhanahu wataala. Amma in ka kalli kanka a matsayin cewa baka da laifi, ai shine mutum da yake ganin cewa direct kenan shi da ma direct ko a lahira aka zo su ne yan gaba gaba, shi kuma da wurwuri a arafi ta gaya mana ko ma'ana wa afala ta'amana afala yu'minu bi makarullahi wala ya'manu bi makarullahi illa alqaumun kafirun. Sai taɓaɓɓe ne kawai yake amincewa, yake cewa ai shi yanzu ya sadaqat, ya tabbatar cewa shi ɗan aljanna ne. A yanzu wannan Badar sai dai kawai mutum bushara ka ce mutum da ya aiki kaza manzo Allah ce ɗan aljanna ne mutum, amma dai kai ka ce a kai wani ƙarara ɗan aljanna ne, a'a wannan annabi ya isa ya faɗi wannan, sai kuma na sama da shi ne Allah subhanahu wata'ala. Amma duk abin da aka ce daga ba ana dai maka raja'i, ana maka ƙaunar cewa za ka zama haka. Shine ma ne cewa sharuɗin tubatu tawbatu ko mutum ya san sharuɗan tuba. Sharuɗan tuba guda huɗu ne, ya zo a hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan ma ya kawo shi a Imamun Nawawi, ya kawo a Riyadu Salihina, yake ce mishi a sharuɗan tuba guda uku ne, amma tsakanin bawa da Allah. In tsakanin bawa da bawa ne shi guda huɗu ne. Yake cewa wa nace ya ce at-taubatun wajibatun min kulli ma'asiya, ya ce in kana ma'asiyatin tata'allaqu bi Allah subhanahu wa ta'ala, in kana ma'asiyatin fillahi ta'ala la tata'allaqu bi haqqil adamiyyin falaha salasatu shurut. Ma'ana tuba lehi ma'asiya shine aka ce ma'asiya lehi, in ya kasance wannan ɗaya cikin 10 ɗin abin da Allah ya bashi dama ba, ba san ko an fahimta ba. In za ka tsaya ka ƙyarga, an sha faɗa ko a nan masallacin, in za ka tsaya ka ƙyarga abubuwan da Allah ya haramce ka ya hana ma ka yi, ba su kai yawan abin da